Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wai don Allah me ke faruwa ne? Yayanki zaki tambaya. Ya ba ta amsa a taƙaice kamar yashi. Kai na tambaya ba shi ba. Wani irin iska ya ja kafin ya fesar sannan ya ce mata, kin san me? Yayanki yana da son kai. Burin shi ya mallaki komi ya hana kowa farin cikin rayuwar shi. To kan shi yake, ta kan shi yake yi ba ta kowa ba. Wallahi ko da zan rasa rayuwata da ƙimata, Ikram ta haramta a kan shi, don haka ya ci gaba da haukar shi. Ai mulki ba hauka ba ne da zai saka mutane a gaba yana juya su kamar yaran shi. Ya faɗa cikin jin haushin Afrad yana ajiye mishi kyauta akan Ikram. Don haka ya kuskure ya tunzura shi sai ya yi mutuwar da na sani domin zai kashe shi da hannun shi. Ya wuce ya bar ta tsaye cike da mamaki. Shiru tai tana mamakin me yarinyar nan tafi sauran mata da har maza suke karo a kanta. Wace irin shaiɗaniyar yarinya ce haka? Wace irin mutum ce ita haka da ta saka mutane a gaba da bala'i? Matuƙar za ta rayu ta dawo su haɗu sai ta kashe 'yar akuya. Tunda ta lura ita karuwancinta ba iya ƙananun maza take ba, hatta manyan maza bin su take. Shaiɗaniya kawai, ta tsani Ikram kuma sai ta kashe ta. Idan ya ganta banza karuwa kawai. Kawai ta faɗa tana fidda numfashin takaici. Ko da ta shiga gurin Abrat abin da ya faɗa mata shi ya kuma ƙona mata rai Ikram. Juyawa ta tana neman Ikram ɗin sai da ya ɗage goshinsa sannan ya ce mata, Azizatu Nisa, zan ce ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri na kira ki da Ikram. Ƙura mishi ido ta yi ranta ya mugun ɓaci, bakinta na rawa ta ce mishi, yaya, ni ce Ikram? Wani irin asiri ta muku da har ka manta sunana? Na shiga uku na lalace, yau na ga masifa da idona. Lallai sai na kashe Ikram. Ta faɗa tana kuka. Kasa magana ya yi tare da daka mata tsawa ta fita da sauri tana kuka. Wato abin da Nawwas ya faɗa gaskiya ne. Bai san kowa ba sai abin da baya son kowa. Bai san kowa ba sai abin da ranshi ke so. Ita kam ta shiga uku. Ba ta da uwa ba ta da uba, shi da yake ɗan uwanta kuma mace ta mishi asiri ta mallake shi. Kuka ne ya ƙwace mata tunda ya fita take kokawa. Domin abin kuka ne ya same su. Akan mace kowa yana jin haushin ɗan uwan shi. Me ya amfanin hakan? Me yasa Ikram ta zame musu baƙar ƙaddara? Me yasa ta musu shigar sauri ta raba kansu? Kuka take tare da neman damar ina ma Allah zai kawo mata Ikram. Sai ta mata kisan gilla. Lumshe idanunta ta yi tare da zub da ƙwalla mai zafi kamar ranta zai fita. Dan baƙin ciki. Samid. Cikin tausayi irin ta uwa da ɗa take kallon shi, irin kallon Allah ya dawo min da kai cikin shiryar nan take mishi. Shi kuma da ke ya lura da haka sai wani ɗauke kai yake yi. Kamar za ta zub da ƙwalla ta ce mishi Mehran. Kallon ta yayi tare da ɗauke kanshi yana kallon wajen da dakarun Samid suke. Kallon su yake yana murmushi, wato ya ga suna ba da horo, shi yadda suke ba da horon ne yake ba shi dariya kawai don wancan maganar. Sai gani ya Sultana Fazilatu Nisa ta rufe labulen falon tare da ɓata rai. Kai wane irin mutum ne haka? Me a jikin maza da zaka zauna kana dariya? Maza ne fa ba mata ba. Ta faɗa cikin tsawa. Murmushi ya sannan ya lashe bakin shi kaɗan sannan ya juya ya kalle ta. Shigowar su Narjis da Sarah sai ‘yan mata suna zuwa suka fara rawa. Murmushi yana kallon yadda ‘yan matan suke juya ƙugunsu. Takowa ya yi tare da kallon wata yarinya a cikinsu yana nuna mata yadda za ta juya ƙugunta. Sakin baki Sultana ta tana kallon shi, wato dai duk ta inda za ta ɓullo mishi ya wuce tunaninta. Shi kuma ba komai ba ne ya ja hankalin shi sai tuna Ikram ranar da aka turo ta fada. Rawar da take ne ya saka shi jin haushinta. Murmushi ya sannan ya kalli yarinyar ya ce mata kar ki kuma zuwa nan. To Sultan Mehran, ta faɗa cikin sanyin murya, wato wani irin jin daɗi tare da wani irin jin daɗi ta fito. Murmushi ya yi sannan ya ce mata Anni, da maza aka kawo min su min rawar nan zai fi daɗi a kan matan nan. Mazan sun fi iya rawa. Subhanallahi. Ta ɗaura hannunta a bakinta idanunta sun firfito waje. Sake kallon shi ta cikin wani irin tsoro. Dan Allah mata ba sa burge ka? Ta tambaye shi cikin kaɗuwa tare da mugun tsoro. Tuna bakin shi ya kamar wani yaro ƙarami sannan ya wani kwaɓe fuskar shi ya wani jijjiga kanshi. Zaro idanu ta kamar za su faɗo ƙasa.
Tare da saka hannunta duka biyu akan fuskarta tana jijjiga kanta. Don Allah kar ka min haka. Ki yi haƙuri Ani na bi. Toshe mishi baki ta tare da tambayar shi, tun yaushe ka fara? Hmm, ya faɗa mata ba tare da ya kuma kallon ta ba. Fita ya yi tare da nufar inda dakarun suke horon. Sannan ya zuba musu ido ganin yadda suke horon shiru yana tuna Ikram, murmushi ya lokacin da suke bawa kansu wahala. Tahowa Mahalika ta yi da tiren shayi, tana zuwa ta ajiye mishi, sannan ta koma gefe tana satar kallon shi yadda yake jingine da wani matashi. Murmushi dai tana mai jin yau za ta samu kusanci da shi insha Allah. Kallon ta yayi alamar ta zuba mishi shayin, cikin sauri ta fara ƙoƙarin zuba mishi. Sultan Mehran, ga Amira Jasra nan shigowa. Aka faɗa daga bakin ƙofar shiga gurin da suke. Bayi mata da maza suna bin bayan ta, jikin Malika ne ya ɗauki rawa har ta rasa yadda za ta yi da butar shayin. Murmushi ya daidai shigowar Jasra, a hankali ya ɗaura hannun shi a saman na Mahalika, da sauri ta ɗago kanta tana kallon fuskar shi cikin wata irin barazana. Ɗauke idanun shi a kanta tare da juye mata shayin a hannu. Idan kina gaba, kar ki kuma razana. Gaba zan ƙona miki hannu sama da haka. Gyaɗa kai ta da sauri, kallon takaici Amira Jasra ta yi. Sannan ta haɗe hannunta a ƙirjinta. Sai da ta bari Malika ta miƙe kafin ta kalli gabanta ta saka mata kamar yadda Ikram ta taɓa mata. Yana harkance da su amma ba za ka fahimci hakan ba domin hankalin shi yana kan masu rehearsal. Faɗuwar kayan shayin sa ita kanta ya saka duk suka dawo da hankalinsu kansu. Take mata hannu Jasra ta yi sannan ta durƙusa. Wannan shine haɗuwar mu ta farko, kar na kuma ganin ki kusa da inuwar Mehran. Balle ki yi ƙoƙarin shayar da shi shayi. Idan ba haka ba sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ta faɗa hakan tana ƙaramin murmushi. A hankali ta cire ƙafarta daga kan hannun Mahalika sannan ta saki wata yalwataccen murmushi tana kallon Mehran. Ko zan iya zama kusa da Sultan? Lumshe idanun shi ya yi tare da jingina hannun shi akan matashin, sannan ya ɗaura kanshi akan hannun shi. Yana wasa da ɗayan hannun nashi. Ganin ya ƙi mata magana ya sa ta ƙasar da zama a kusa da kafaɗar shi. A kusa da ƙafar shi, ai kuwa sai ganin ta suka yi can tana dungure. Domin shure ta yi da ƙafar shi, da sauri dakarunta suka ɗaga ta suna kallon Sultan. Muryar Fidel ne ya katse musu shirin da suka yi ta hanyar cewa za ku iya tafiya da ita, laifi biyu ta yi. Bayan ta ture baiwar shi sannan kuma ta take mata hannunta. Kana kuma ta nemi zama kusa da shi bayan bai bata umarnin hakan ba. Shi yasa ta samu damar tashi a raye. Shi yasa ta samu damar tashi a raye. A fusace ta juya tana kallon Mehran, ni ka tozarta saboda wata ƙasƙantacciyar baiwa, sai na shayar da kai mamaki kuwa, mu zuba mu gani. Ta faɗa a masifance sannan ta bar gurin tana jin ina ma da za ta samu dama sai ta hallaka Malika. A fusace ta bar gidan tashi ya tare da kallon Fidel ya ce ka turo min ita. Ya shige abin shi, ko da ya shiga ɗakin shi zama ya yi akan wani kujerar hutawa dan shi a ƙasa. Kanshi a ƙasa yana faɗi a ran shi, na san da ke ce babu wacce ta isa ta taka ki ta kwana lafiya. Ina kewarki, idan kin mutu kuma Allah ya gafarta miki. Idan kina raye kuma Ubangiji ya dawo min da ke cikin ƙoshin lafiya. Ya faɗa yana mai lumshe idanun shi. Ƙarar buɗe ƙofar tare da sallama ya saka shi ƙunshe idanun shi bayan ya kishingiɗa. Sultan, ta faɗa a sanye, wanda aka yi nuna mishi cewa ta yi kuka. Haka za ki ci gaba da kuka? Ya tambaye ta idanun shi ƙunshe, a hankali ta zube a gaban shi tana mai riƙe hannunta mai ciwon. Ba da ke nake ba ne? Ya daka mata tsawa, zubewa ta cikin kuka da tsoron shi duk da muryar shi bata bayyana ɓacin rai ba. Murmushi ya sanne ya ce mata tashi ki bar nan, da sauri ta miƙe har ta fita bai san lokacin da ya saki tsaki ba. A duniya ba zai kuma ganin mace mai zunzurutun juriya da haƙuri irin Ikram ba, don haka juyar da kanshi yayi yana mai jin ƙarin ɓacin rai. Wanda ya kashe Ikram bai mishi adalci ba kwata-kwata. Wanda ya kashe Ikram bai mishi adalci ba kwata-kwata. Ya so kanshi da yawa, ta yaya yarinyar da babu ruwanta za ta fuskanci wannan kisan gilla? Gaskiya ba a mishi adalci ba kuma ba zai taɓa yafe jinin Ikram ba. Sultan, Fidel ya kira shi, hmm ya ce mishi. Shigowa ya tare da mishi magana a kunnen shi sannan ya ƙura mishi ido saboda shi ma Mehran shi yake kallo. Miƙewa ya sannan ya ce mishi, yau ka bugi cikinta mana, Sultan. Mhm, ya ce mishi. Tare da juyawa dara-daran idanun shi akan Fidel, to zan gwada hakan, ya faɗa tare da barin ɗakin, amma Sultan ya batun ɗayan binciken. Yadda ya tsuke bakin shi ya saka Fidel yin shiru yana mamakin irin wannan kishin na Mehran. Afwan, ya faɗa a sanyaye.
Gyara zaman rigar shi ya yi sannan ya juya ya fita abin shi yana jin kamar ya rufe Fudel da duka akan me zai tsananta binciken shin Noman ya kwanta da Ikram ko bai kwanta da ita ba. Shi sakare ne da zai yi wannan kuskuren da zai aikata wanda ba zai taɓa yafe wa kanshi ba. Kuma shi ma Fudel ɗin ba ya yi mishi tunin da wata manufa ba ne, kawai saboda matsalar fada ne. Kallon Jasra Amir Hudu ya yi sannan ya saki murmushi. Akan me za ki taɓa wata baiwa a gaban shi? Ina ruwanki da taɓa wata mace akan idanun shi? Kar kuma na kama ki da laifin haka. Ya faɗa tare da kallonta. Haɗiye yawunta ta yi sannan ta ce mishi na ji Amir, ta faɗa a sanyaye tana share ƙwallo da ke ƙoƙarin zubo mata. Sahara. Dukan ƙafarta suka yi ta zube a gaban shi. Taƙadirancinki ya yi yawa, kullum da sabon labarinki da nake kwana nake tashi, wace ce ke? Banza dai da shi ina kallon gefen da Izma take zaune. Wace ce ke? Ya kuma daka min tsawa, ɗauke kai ne ya kuma hasala tare da miƙewa tsaye, wace ce ke? Juyawa ne ina neman wacce yake magana. Ina magana kin maida ni sakarai, dama da ni kake? Na tambaye shi ina juya kaina gefe. Murmushi ya sannan ya ce min wace ce ke? Ya kuma tambaya ta. Murmushi na sannan na ce mishi ba zan gaya maka komai a kaina ba sai ka biya ni. Neman kuɗi kika fito yi ne? Ya tambaye ni. Farauta na fito, kuma duk wanda ya dakatar da ni kashe shi zan yi ko ma waye. Na faɗa ina dariya. Me kike buƙata? Za ka iya ɗauka ta a matsayin 'yar kisan haya. Zan kashe maka tun daga kan ƙaramin maƙiyi har babban maƙiyi. Me hujjarki? Ya tambaye ni yana kallo na. Ka bani umarni na nuna maka irin baiwata, na baki ki kashe min Irfan bin Aslam. Me kake buƙata na kawo maka shaida? Murmushi yana mai ɗauke kanshi ganin irin ba zan iya ba, ki kawo min gawar shi. Juyawa ne tare da miƙa wa Izma hannu muka fita. Wannan mahaukaciyar ina ce? Wallahi kashe mutum bai da wahala a hannunta. Har gwara kiyashi yana da nisan kwana da daraja. Haɗiye yawu ya yi tare da zubawa sarautar Allah ido. Ikram, me ke damunki? Me yasa ba za ki zuba wa zuciyarki ruwan sanyi ba? Ba na son wannan yanayin, tsoro nake ji, ba na jin daɗin yadda kike kashe mutane. Wace irin ƙaddara ce haka? Ya kin fito daga cikin manyan gidajen duniya kike irin wannan abin? Ikram, iyayenki ba za su ji daɗin abin da kike aikatawa ba. Ba laifi ba ne fansa, amma kashe wani don biyan buƙatar rai kuskure ne. Tsayawa ne na kalle ta sannan na durƙusa muna kallon juna na ce mata ba za ki gane ciwon da nake ji ba, saboda ba su kashe miki muradinki ba. Idan ina tare sai na cire kan Mehran na yi ado da shi a mashigar masarautar Summit. Murmushi ta sannan ta ce min kina kuskure kuma ba kya son gaskiya, zan so na rayu don na ga yadda za ki fahimci abin da kike aikatawa. Banza ne da ita don na gaji da maganar ta, haka kawai za ta saka min tausayin kowa a raina. Don haka na share batunta. Ko da muka isa gidan Irfan ban taɓa su ba, kai tsaye cikin gidan shi na nufa kamar yadda na samu labarin ya ɗauke Nimra. Haka na same shi ya wulaƙanta ta tare da ajiye ta a wulaƙance. Jan iska ne a hankali sannan na ce mishi kuskure ɗaya kai, bayan shi maza irin ka masu yunƙurin aikatawa ba za su kuma ba. Me yasa ka taɓa yarinyar da bata san komi ba? Me laifinta? Me ta ci maka? Me yasa mata ba su da daraja a gurinka? Lallai za ka biya kuɗin aikin da kai domin a tsarina ba na haƙuri. Izma, kin ga dalilin da ya sa ni kai gawar shi can? Ita ma kuka take sosai sannan na kalle ta tare da cewa rufe min gidan. Ɗaukar wani mayafi ya tare da lulluɓe ta sannan na zaro wasu ƙananun wuƙa. Na wurgo mishi har sai da suka shige ƙirjin shi. Ban maka kisan da za ka mutu ba, zan kai ka ne can ka mutu a gaban Abis. Na faɗa mishi, kakari yake sannan na juya abuna tare da ɗaukar jakar da na ajiye tare da cire wata buhun algarara na tusa shi sai da na gama sannan na fito tare da kiran mutanen shi. Suka saka min shi akan keken dokin shi tunda muka fito. Yaran shi ne za su min gardama na rufe idanuna na yi ta girbe ‘yan banza. Sannan na ɗauki wacce na biyo bayan ta muka nufi keken sannan muka bar gidan. Tunda na kalle ta sau ɗaya ban kuma kallon ta ba har muka isa fadar Ibis na wurga mishi. Kallo na suka yi sannan suka buɗe buhun aka ciro shi ana fidda shi yana mutuwa. Murmushi Ibis ya yi sannan ya ce min daga yau mun zama abokan ciniki. Ina fatan babu cin amana. Me yasa kike tsoron cin amana? Sabida zan iya azabtar da duk wanda ya min haka ne. Ni kuma tsarin ki ne ya min. Murmushi na sannan na ce mishi ba na haɗa harƙalla da kaina, da ƙwaƙwalwata nake aiki.
Wai, to zan so mu cancare. Na yi murmushi mai sauti sannan na juya zan fita, ya ce min, ke makashiya, shin za ki fita a nan cikin sauƙi ne ko an ce miki zan ƙyale ki ne? Abis bin Ansar, ɗan gudun hijira daga Summit, ko da yake ban ga laifinka ba, za ka iya duk da ni na fi ƙaunar kashe mutane sama da kashe dabbobi. Sultan Aman Abdulsamad Mairan na biyu, ko ba za ka tafi domin ɗaukar fansan mahaifinka ba ne? Idan ka shirya za mu iya kafa sabuwar harƙalla domin farautar da zan yi na gaba Samit zan ɗirka a saman wuyan zakinsu na yi wasan kura da shi. Murmushi ya yi sannan ya ce ku kama su, a yi ta azabtar da su har sai sun faɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.